A wannan babban masallaci na Masjidul Ansar. Barkanmu da yammaci, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci na bayan sallar magariba zuwa isha'i da muka haɗu a wannan bigire saboda munasaba ta ɗaurin auren wani ɗan uwa wanda gobe insha Allah za ku ji bayanin sunansa, da muka zo da sauran malamai da suke tafi insha Allah a hanya. Muna fatan Allah ya sa albarka a wannan aure, Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya. ‘Yar garinku ce ta auri ɗan jiharku, da aka tuwo na maina ne aka yi, ba daga Kano wani ya zo ya yi wub da ita ba, a'a, gida ne ya yi wub da wub. Allah ya sa musu albarka, Allah ya zaunar da su lafiya. Wato da na zo wannan masallaci, wani abin da ya ɗauki hankali na ya burge ni shine na ga inda ɗan adam ya taru a wannan masallaci. Jama'a wasu a tsaitsaye a waje, na cikin ma ba lallai sun fi na waje yawa ba. Ga 'yan agaji kala-kala da uniform daban-daban, da masu farin kaya da masu uniform kala-kala, da manya-manyan malamai da jami'an gwamnati da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da ɗalibai na makarantu na boko da na addinin musulunci, duka dai birjik a wannan guri. Sai tunatar da ni wani abu mai muhimmanci da ya kamata musulmi mu riƙe mu kula da shi, shine ya za mu yi mu haɗa kawukanmu wuri guda don mu cimma buri da biyan buƙatar da muka sa a gaba. Sannan yaya za mu koya wa kanmu haƙuri da juna da yafe wa juna da kau da kai akan damuwoyinmu, mu kama hanya mu tafi tare, mu yi haƙuri kada mu samu damuwa don mu samu biyan buƙata. Da haka topic ɗin da zan yi magana a kai shine muhimmancin haɗin kai da kuma yafe wa juna da haƙuri da juna. Sannan kuma a cikin maganganun nawa zan ɗan tsitsinto wasu abubuwa wanda zan yi kwalli da su a cikin maganganuna wanda za su taimaka mini insha Allahu ta'ala. Abu na farko, ina tunatar da 'yan uwana musulmi ni'ima ta musulunci, wa kafa biha ni'ima, ta isa ta zama ni'ima. Kuma alhamdulillahi, mutanen jihar Yobe, ba ku da abin da za ku ce wa Allah sai dai ku ce alhamdulillahi akan abin da Allah ya muku na ni'imar musulunci. Kwa iya rufe ido ku ce duk jihar nan mafi rinjaye duka musulmi ne. Idan kun faɗi haka, ba wanda zai yi challenging ɗinku, ba kuma wanda zai muku faɗa, ba wanda zai ce kun yi ƙarya. Wanda yake ba musulmin ba bai kai a sa shi a lissafi ba. Da haka ku gode wannan ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muku, kamar yadda Ƙur'ani yake bayani wa sahabbai kafin musulunci ya zo musu cewa: واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Ku tuna da ni'imomin Allah da suke kanku, da kuna abokanan gaba, ba musulunci a tattare da ku. Duk lokacin da mutane suke rayuwa ba addini, za su yi fada. Shi yasa Qur'ani ya mana bayani, iz kuntum a'da'a. Idan kaga ana gaba, idan kaga ana kiyayya, in kaga ana fada da juna, to an watsar da musulunci ne a baya. Yayin da kaga mutane sun watse, sun baje, sun kece, suna ta fada, suna ta kiyayya, suna ta gaba, sun ƙi su zauna lafiya da junansu, to an watsar da karantarwar musulunci ne. Iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatanku. A'a, ashe Qur'ani yana so zukata su haɗu.
Ashe Allah yana so a haɗu. Kuma abun mamaki, sai Ƙur'ani ya ce fa'allafa baina qulubikum, sai ya haɗa tsakanin zukatanku. Ashe haɗuwar ta zuciya ake buƙata, ba haɗuwa ta 'yan siyasa ta baka ba, a haɗu gobe kuma a watse. A'a, ba haɗuwa ta taron bal ba, a haɗu jibi an raba kulob. A'a, ba haɗuwa ta baka ba. A'a, zuciyata da zuciyarka ta haɗu, mu yadda cewa dukkanmu mu musulmi ne, kuma muna ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fita a cikinmu shine wanda bai yadda da karantarwar la ilaha illallah ba. Wanda ya kawo wani abu saɓani a cikinmu shine ya raba kansa, ba mu muka raba kai ba. Mu muna kan asali, shine al-islam. Fa asbahtum bi ni'mati ikhwanan. Allah ya ce haɗuwar ku shine zai sa ku wayi gari da ni'imomin Ubangiji ku zama ikhwanan, ku zama ƴan uwa. A'a, ashe haɗuwar mu, ashe zaman lafiyar mu, ashe ƙaunar junan mu, auratayya tsakanin mu, kasuwanci tsakanin mu, haɗuwa a masallatan mu, haɗuwa a cikin tarurrukan mu, tattaunawa da junan mu, haƙuri da mu'amalolin mu, zama mu tuna me zai amfane mu, shine zai sa mu zama ƴan uwa. Fa asbahtum bi ni'mati ikhwanan. Allah ya nuna mana haɗarin rabuwa da watsewa da rashin addini. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Da kuna gab da gabar, wato gabar wutar jahannama, kuna kiris ku fada. Ashe duk mutanen da suka watse, duk mutanen da suka rabe, suka baje, suka watsar da karantarwar Ƙur'ani, to suna gaba, suna gaba ta wuta. Fa anqadhakum minha, Allah ya tsamo ku. Wai kaji kaman ma an fada din uslubin Qur'ani. Me ya jefa ku? Fada da juna, gaba da juna, kin yadda da juna. Kuna raba kanku kamar yadda 'yan siyasa suke raba kansu. Ita siyasa daman Bature ya yi ta ne abin da suke cewa divide and rule, raba kan mutane don ka samu daman shugabantansu. In suka zama 'yan jam'iyya guda ɗaya, suka haɗa kai guda ɗaya, to fa ba za su bari a yi abin da za a yi ba. Amma in aka watsa ku, aka raba kanku, wancan ɗan jam'iyya kaza, wancan ɗan jam'iyya kaza, to sai ku yi ta faɗa, sai ku shagaltu da faɗa da junanku, ba za ku mai da hankali akan me wane ya hau ya mana aiki ko bai mana aiki ba. Za ku ƙare ne a shekarun siyasa ku kuna shekara adawa. Shine manufar sa daban-daban daban-daban daban. Amma Allah ya haɗa ku ku musulmi. A wata ƙayar Allah ya bayani ya ce shi ne ya haɗa tsakanin zukatan mutane. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an, Allah ya ce manzo Allah, da zaka ciyar da abin da ke cikin ƙasa duka, wallahi ba za ka iya haɗa tsakanin zukatan al'ummarka ba. Allah ya ce kamar haka yake bayyana muku ayoyinsa don ku samu shirya. Ku ɗauki wannan aya ta zama shimfiɗa ta abin da zan faɗa nan gaba. Da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaikum. Ku tuna ni'imar Allah akan ku kuma du ku yi riko da littafi igiyar Allah gaba ɗaya. Alqur'ani shine igiyar Allah, as-sunna shine igiyar Allah, at-tauhid shine igiyar Allah, jami'an duddukan ku gaba ɗaya. Wala tafarraqu, Allah ya ce kar ku raba, kar ku watse, kar ku baje. Wancan yayi gabar, wancan yayi yamma, wannan yayi kudu, wannan yayi arewa, wancan yana sama, wannan yana ƙasa, wani kuma jemage ne yawo yake yi, ko ina yana nan. Al'umma ba ta samun nasara. Ya 'yan uwana musulmi mutanen Damaturu, ya masu saurare na mutanen Yobe gaba ɗaya, ya mutanen Najeriya gaba ɗaya, mutanen Afirka gaba ɗaya, ya musulmin duniya gaba ɗaya, wallahi ba za mu taɓa samun nasara ba in ba mu haɗa kanmu muka zauna lafiya da junanmu ba. Kuma duk buƙatar da kuke nema, ko gwamnati ta biya muku, kuna so yanzu yanzu a biya muku, ku haɗa kanku. In suka ga bakin ku ɗaya, dole magana ku suke dawowa. Wallahi inda za ku haɗa bakin ku ce kaza za a yi, Duk wanda ya tashi kaza za a yi, in ya je can kaza za a yi, in ya kira wannan ya bashi ce kaza za a yi, wancan ma ce kaza fa za a yi, sai ka ji an ce an amsa za a yi muku. Amma wallahi idan kuka bari aka keta ku ko a addini ko a mu'amalolinku, aka haɗa ku faɗa da juna ko ƙabila ko a fahimtar wani abu aka sa ku kai faɗa. Abinda nake faɗa a kai, nake nasiha a kai, faɗa da ƙiyayya, damar rabuwa dole a rabu, dole a iya rabuwa akan abubuwa da yawa na rayuwa, amma kar mu yi faɗa, kar mu yi gaba, kar mu yi ƙiyayya, mu yi ƙoƙari mu haɗu. Ya ‘yan uwana musulmi, akwai misalai da yawa da nake so na buga mana wanda yau da gobe muna aikata su. Tsintsiya ƙwaya ɗaya ce, sunanta tsintsiya ko, amma in ka haɗe ta gaba ɗaya ta kai guda 1000 wataƙila, ko guda 100 kaza. Idan ana neman ta biya buƙata, sai an haɗe ta, an ɗaure ta a wuri guda. Nan da nan mutum ɗaya minti 10 sai ya share masallacin nan. Amma da za ka watsa wannan tsintsiyar, ka nemi mutum 100 ma, ka ce kowa ya bi layi layi, ku share masallacin nan, kowa ka bashi tsintsiya ƙwaya ɗaya, ai za su daɗe ba su share masallacin nan ba. Ka san me yasa? Saboda ka raba su. To ku ɗauki wannan a matsayin misali, duk lokacin da suka watsa tsakaninku, to ba za ku taɓa samun biyan buƙata a cikin abubuwan da kuke so a yi muku ba. Kuma cikin makircinsu, bayan sun watsa ku a siyasa don kada ku samu biyan buƙata, to sai suka zo cikin addini ma suka watsa mu. Wani lokacin faɗan da masu addini da aƙida suke a tsakaninsu, ko 'yan siyasa ba sa yi. Ƙiyayya ta bala'i, su gama zagin juna, su gama ƙiyayya da juna, su gama yi wa junansu raddi, a tafi taron siyasa kuma dukka kaga sun haɗu a ƙarƙashin honorable. Aiba alaina wallah, aibu ne a gare mu wallahi. Ba mu samun ci gaba, ba mu samun nasara sai mun haɗu. Amma in muka watse, to ra'ayyukanmu sun watse, kuma maslahar mu, amfanin mu ita mata me ta watse. Yan uwana, daga cikin ni'imar musulunci shine mu haɗu din mu yi sallah. Ku duba wani abu da Allah ya mana guda ɗaya, sai ya ce shi shi kaɗai yake. Qul huwallahu ahadu, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ko kufuwan ahad. Shi kaɗai ne, shi ɗaya ake so ku bautawa. Inda Allah ya ga dama, in ya ga dama, shine mahalicci, zai iya cewa ku yi wancan, ku yi wancan, ku yi wancan. Amma dan ana so ku haɗu, sai aka ba ku abun bauta guda ɗaya. Ko a kalmar shahada da ka zo sai ka ce la ilaha, la mela, babu ilaha abun bauta illallah, sai Allah shi kaɗai. Me yasa Allah ya haɗe mu mu bauta masa shi shi kaɗai? Saboda duk mu haɗu mu yi wani abu guda ɗaya shine sunansa bauta. To me yasa muke raba kanmu? Me yasa ba mu yadda ba a addinin ma sai mun watse? Sai ka mana wani annabi guda ɗaya bayan akwai annabawa masu yawa. Sai ce Muhammadun Rasulullah, Muhammadu manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Billahi azimu, Allah ya kawo annabawa da yawa, amma duk wani annabin da ka je gaban Allah a kiyama ka kira sunansa a matsayin shine annabinka ba annabi Muhammadu ba, wuta zaka shiga. Dan sauran ba su daraja? A'a, saboda mu an dunkule mu, mu wannan al'umma dukkan mu gaba ɗaya an dunkule mu akan annabi guda ɗaya, shine annabi Muhammadu. Yanzu da zaka zo ka ce la ilaha illallah Musa Rasulullah, shine kalmar shahada ka ta karbu? A'a, ba ƙarya kai ba, Musa Rasulullah daidai ne, amma haka ake so ka faɗa? Ka ce ashhadu an la ilaha illallah, wai zaka shiga musulunci. Wa ashhadu anna Ibrahim rasulullah. Ka shiga? A'a. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Me yasa 'yan Kirista ba su shiga cikin musulunci ba? Su cewa suka yi sun yadda Allah Allah ne, amma ba su yadda da annabi Muhammadu ba. Sai suka ce wa anna Isa rasulullah. Da haka in ka zo gurin ɗan Kirista, wa zai kira maka Isa? Me yasa ba Yahude bai shigo ba? Ya yadda akwai Allah ai. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Allah ce da zaka tambaye su waye halicci sammai da ƙasai, za su ce Allah. Ha, ashe sun yadda akwai Allah, shine khaliqu kulli shay. To amma ina ne gizo yake saƙan? Waye na biyun? Sai su ce Musa. Dukkan sai aka ce da su kafirai. Lesh, saboda sun kafircewa annabawa, sun kafircewa annabi guda ɗaya, ba su yarda da shi ba. To kenan dirin kalmar da za ta shiga da kai cikin musulunci ma akwai bayanin haɗa kai. Dukkanmu gaba ɗaya mu haɗu, tun da wannan al'umma tamu al'umma nan Muhammadu ne, to mu yadda shi kaɗai shine annabinmu. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahimu ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wannan duk annabawa ne na Allah. Wa wahabna lahu, shi Ibrahim kenan, Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu, shi din ma wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun. Allah ce wa kadhalika najzil muhsinin. Yadda da garo wasu wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas, sai ce me? Kullum min salihin. Yace wa Isma'ila wa Yasa'a wa Yunusa wa Luta, ya ce wa kullan faddalna alal alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Kaga ai Alqur'ani ya ambace su gaba ɗaya, duk ba annabawa ba ne. To amma abin da ake so mu gaba ɗaya musulmi mu haɗu akan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sauran mu yi imani da su annabawa ne, manzanni ne na Allah. Amma wane ne aka ce za a tambaye mu akan shari'arsa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da wani zai kira wani ba shi ba, to bai shiga musulunci ba. Ga hadisi cikin Sahih Bukhari. Wata rana Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu yana dube-duben sai ya tsinto wata takarda ta Attaura. Takarda ta me? Ta Attaura. Ya ga abin da ke rubuce a cikinta abu ne mai kyau. Ya duba, ya duba, ya duba, yana murna. Ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi ya ce ga wata takarda. Wace takarda ce wannan? Takarda ce ta littafin Attaura. Attaura na waye ne? Wani annabi? Annabi Musa. Wallahi kakka ga yadda ran annabi ya bashi. Ya ce alam atikum biha bayda naqiya, ban zo muku da wannan takarda fara kalba ya Umar. Abin da annabi yake nufi, shari'a ta ba ta zo ta shafe shari'ar kowa ba. Baka karanta wa muhaiminan alaihi ba? Ai shari'ar annabi ita ce ta yi haimana, ita ta yi babakere, ita ta danne shari'ar kowa. A yanzu ba a sauraron shari'ar kowa, ba a bautawa Allah da shari'ar kowa a cikin wannan al'umma in ba shari'ar nan Muhammadu ba. Manzo Allah ce wallahi law kana Musa hayyan, wallahi da Musa yana raye, wallahi da Musa yana raye, ma wasi'ahu illa tibai, bai isa ba sai ya bi ni, inji wa? Inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kenan annabi yana nuna cewa me? Ka bi shi, kakka raba kai, kakka ɗauko wata shari'a ba ta nan Muhammadu ba. To yau abun ciwo, abun bakin ciki, musulmin da suka ce sun yi imani da annabi Muhammadin, a cikin su ɗin suke watsewa, suke faɗa da juna, suke gaba da juna. Ake takale mana hanci a ƙasar nan, ake tozarta mu a ƙasar nan, aka rena mu a ƙasar nan. Muna da yawa amma yawan mu bai da amfani. Sun yi amfani da wannan dama, sun baza mu, sun watsa mu, sun haɗa mu faɗa, sun sa mu gaba da ƙiyayya da juna, suka sa mana faɗan ƙabilanci, suka ci nasara, suka sa mu faɗan gari da gari, suka ci nasara, suka sa mu faɗan siyasa. Mutane nawa aka kai su lahira ta dalilin gaban siyasa? Suka sa mu faɗan addini, Suka ƙirƙiri wasu a cikinmu, suka ba su makami, suka ce ku ne na Allah, duk waɗanda ba ku ba duk kafirai ne, ku kashe su. Haka aka yi ta yi. Har yanzu ba mu daina kashe kanmu da kanmu ba. Yanzu yau matsalarmu a Najeriya a arewa shine junanmu muke kashewa. Ka gane? Ba mu da kes da wani ɗan kudu wanda ba musulmi ba da ya zo ya samu a gaba ba. Suna can suna yin nasu, ko ya bayyana ko bai bayyana ba. Amma babban damuwar da ta dame mu yau, mu ne muke cin kanmu da kanmu. Kaza ce ta haifi 'ya'yanta, 'ya'yan kaji guda 20 guda kaza, suke ta faɗa da junansu, suna ta raguwa. Su 20 yanzu har sun zama su 17, suna ta raguwa sun zama su 16, suna ta raguwa suna ta faɗa. Amma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, zakara ɗaya musu barbara, kuma uwa ce guda ɗaya ta yi kwansu, amma suna ta faɗa da juna, suna ta ƙiyayya. An hana mu kwanciyar hankali saboda kanmu bai haɗu ba, ya watse. Yanzu za a yi magana Allah annabi a daidaita, wani za a kewaya a bashi ɗan wani abu na duniya ya je wani abun da ba shi ba. An kashe mana ɓangarorinmu. Muna da kasuwanci, wallahi akwai arziki a wannan ɓangarorin namu, amma ku duba yadda aka kashe hanyoyinmu. Wallahi duk saboda rashin haɗin kai ne. Wasu ne ake ɗauka a cikinmu ake amfani da su don su samu biyan buƙatansu na duniya, suka yadda a watsa duk garurukan. Ka tafiya a hanya ka share minti 10 20 baka ga mota arziki ba. Da ka duba yadda gosulo ake yi, Kano, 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 Kano. Yanzu fa babu. Kwalta ɗin har ta fara tsatsagewa, ta yi fari fat. In ana bin titi za ga yayi baki saboda tsabar ana yawan bi. Yanzu ku ta ɗauki. Kowa an sa masa tsoro, a gidanka tsoro, a masallacinka tsoro, a kasuwarka tsoro, a ofishinka tsoro, ko ina tsoro, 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 alkhawf. Kuma Allah ce fala takhafuhum wa khafuni, kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na ni kadai. Me ya jawo mana wannan? Mun ki mu yadda mu zauna da junan mu lafiya, mu haɗa kanmu, mu fidda wani ra'ayi guda ɗaya da zai taimake mu a duniyar mu ma, mu ci duniyar ma yadda za mu iya cin duniyar. An kashe kasuwanci a cikinmu, kasuwa ta mutu. Malam, duk Afirka da wallahi ba inda ba a tahowa a zo wannan jihohi na ku, Borno, Yobe, a zo ana cin kasuwa tirela tirela. Kai kuma mutanen Yobe a Najeriya fa ana lissafa ku, ku ne kuka fi kowa yawan ma tireloli saboda tsabar kasuwanci da business. Duk inda kaga tirela a Lagos, a Ibadan, ina za ka sa Yobe, Yobe, Yobe. Yau ina wannan arzikin? Ina waɗannan motocin? A'a, ashe garin da a raye yake, akwai noma, akwai ruwa, ruwa har ambaliya yake, ga land, ga ƙasa. Duba Maiduguri, duba arziki a Borno, duba ilimi a Borno. Najeriya karab kacab wallahi bata isa ta ɗaga hannu ta takalewa jihar Borno hanci akan harkar ilimi ba. Kowa ya sani, ko Shehu Usman bin Fodiyo ya san jihar Borno. Dadda ni ba Fulatani ne, ba goyon bayan ku nake ba, min mafullo fa. Ka san akwai rikicin Kanem Borno da daula Usman, wannan Usman bin Fodiyo da waye da sauransu. Amma yau ka duba yadda aka mai da mu, saboda me? An mana ɗauki ɗaiɗai. Karatun nawa yana da faɗi, abinda nake so na faɗa yana da yawa. Ina fatan ina magana da hankula masu fahimta, masu ganewa. Me yasa nake wannan magana? Saboda matasa ne a gabana. Na rantse muku da Allah, ku zo mu tafi matasa, mu shirya, mu yi zuciya, sai mun gyara jihohinmu gaba ɗaya. Idan siyasa ce, mu ne nan gaba in Allah ya so yadda. Mu ne bi idinillahi, wallahi mu za a yi wa jiniya nan gaba. Wallahi mu za mu zo mu ce a yi ko kar a yi nan gaba. Kun shirya ya matasa? Kun kimtsa ko ba ku kimtsa ba? Ku zo mu gyara jihohinmu, mu kori dukkan wani shakiyanci da tsiya da ake, mu haɗa kanmu mu zauna lafiya. 'Yan bokonmu, Ku fahimci addini, ku gane me ake so. Masu addinin mu, ku kimtsa. Yaya muna da ƙasar noma? Yaya muna da dabbobin kiwo? Yaya muna da ruwa na shuka? Yaya muna da kasuwanni? Yaya muna da hanyoyi? Yaya muna da bodoji? Muna da, muna da, muna da, muna da bila adadin wallahi. Amin. Amma yau mun wayi gari ba mu da shi, mun zama talakawa. Na rantse da Allah, bari in gaya muku wani abu guda. Daga nan abin da ya kama Jigawa, Kaduna, Benue, Taraba, Kano, Katsina, gaya muku, idan lokacin sallar layya yayi fa, dolen dole sai an zo nan jihar Yobe an nemi dabbobin da za a yanka a layya. Haka ne ko babu? Shanu naku na nan jihar Yobe ƙoshinsu na daban ne. Ko Kano ka je abbatuwa ka je za ka taya saniya, sai a ce maka wannan fa daga Yobe ne, kiwon Yobe ne. Za ka ganta bubul bubul. Me yasa? Akwai daji, akwai noma, akwai abinci. Kasuwanni na shanu, ni ba ɗan kasuwan shanu ba ne, amma kun sani a wannan jiha akwai kasuwannin shanu da ake cinikin da baya gaza naira biliyan kaza a wata. Biliyan, in nace biliyan, miliyan sau dubu, miliyan sau dubu. Na rantse muku da Allah, mai lissafi bai isa ya irga ma iya adadin tirelolin da suke ratsa jihar nan suke fita da dabba kawai da suke ɗauka ba. Yau suna ina? Sun watse. Ka san me ya jawo mana wannan? Wasu ne masu kwaɗayi a cikinmu aka yi amfani da su, ba su yarda da a haɗa kai a gina jiha, a gina ƙasa, a gina al'umma ba. Haka ba su wani abun duniya, suka taimaki waɗanda za su taimaka, aka jefa mutane cikin talauci da buƙata. Idan na ce a haɗa kai fa, ba ina nufin kawai haɗin kai mu zo mu haɗu a masallaci ba ne, ina nufin a cikin abubuwan da zai taimake mu a rayuwarmu gaba ɗaya. An hana mu kwanciyar hankali da nutsuwa. Malam, arzikin da ke Chadi, arzikin da ke Kamaru, arzikin da yake a Mali, waɗannan ƙasashe gaba ɗaya maƙotanmu, kun san cewa ga baki ɗayansu waɗannan jihohi naku zuciya ce gare su, sai sun zo nan sun ɗebi kaya su tsallaka su shiga. Amma ka duba yadda aka shiga tsakaninmu malam, an sa mana tsoro, baka isa ka wuce ba. Wanda zai wuce lafiya sai dai wanda zai zama aljani, ba a ganin sa, pop ya rikide ya wuce. Ina so ku gane ya ku mutanen Yobe, na rantse muku da Allah ɗaya, idan ba ku haɗa kanku ba, duniyar ma ba za ku same ta ba. Ballantana maganar lahira. A ajiye mana kayanmu na ustazai, ajiye shi a gefe, a haɗa kan don a ci duniyar ma, wallahi ba za ku iya cin ta ba in ba ku zauna lafiya kuka haɗa kanku ba. To me zai taimake mu mu haɗa kawukanmu a wannan gabar? Na farko, mu gane mu suwaye. Amsar ita ce mu mutane ne ko? Na biyu, mu gane a ina muke rayuwa. Amsar ita ce a Najeriya muke rayuwa. Abinda nake nufi, nan ce ƙasarmu, uwa uba da kakanni da jikoki da tattaɓa kunne. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ƙasar mu ce, jihar mu ce, al'umman mu ne. Don haka dole fa mu sani a nan rayuwar mu take. Da haka duk abin da za mu yi mu kare martabar wannan jiha tamu da wannan ƙasa tamu, saboda a nan ne muke rayuwa, dole mu kare. Mai hankali kan ba yana gyara gidan shi ba, ba yana gyara ɗakuna ba, ba yana ƙara sayan guri ya ƙara yalwa don ya samu masaukin baƙi ba, ba yana ba yana ba. To me yasa muke barin jihohinmu ake mana warwaso, ana mana tsintar 'ya'yan kaji? Sannan mu gane me addininmu, shine al-Islam, addinin da ya fi kowane addini fawa a duniya.
Addinin da yake kira akan zaman lafiya, addinin da yake ci a yanzu ba kowa yake da wannan ba. Malam, an yi lokacin da a duk cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, malam, ba wanda ya kai Sayyidina Abubakar tsabar kuɗi. Kuɗi, yana da kuɗi. Waye number one ɗin Annabi? Abubakar ne. Ɗan kasuwa ne Abubakar. Ka je ka tambaya tarihi, me yake sayarwa? Tsumma, wannan yadi, kayan sakawa, yadudduka. International businessman ne, oda yake a kawo kaya, ya kasa kaya. Abubakar, mutumin da manzon Allah ya ce lau wuzina imanu Abi Bakrin, da za a auna imanin Sayyidina Abubakar fi kiffatin, a ɗauko imanin halittar duniya duk duka gaba ɗaya fi kiffatin, a mataki wannan faranti guda ɗaya, tafi ɗaya, haka da haka, ya ce wallahi la rajaha imanu Abi Bakar, wallahi imanin Abubakar ya fi na kowa yawa. Amma kuma shi ya fi kowa kuɗi a zamanin Annabi. Sayyidina Usman, Sayyidina Umar ɗan kasuwa ne. Hadisi cikin Bukhari ya ce ana wa jarun li min al-ansar kunna natanawabu nuzula inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Da ni da wani makoci na cikin mutanen Madina muna canjin zama a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yau ya zo ya zauna ya ji hadisi, in tafi kasuwa. Umar ya je ya buɗe kasuwa ya kasa kaya. Waɗannan kasuwannin da muka bari yau aka kashe mana su. An ce muku musulmi za ku rayu ne ba business ba kasuwa? Bai zai yi ba. Dole a sai kaya a je a kasa a ci riba. Ya ce yau in zo, shi ya tafi kasuwa, jibi na zo, shi ya tafi kasuwa, kaza na zo. Wani hadisi aka tambaye shi, ya ce wallahi na kasa tuna wannan hadisi. Ya ce kai, hada-hadar kasuwanci ta ɗauki hankali na, watakila Annabi ya bada wannan hadisin bana nan. Wani hadisi ne? Hadisin da ya magana akan duk wanda ya zo gidan mutum ya kwankwasa masa sau uku kafin ya shiga, ya nemi izini. Hadisin istizan, wanda Abu Musa al-Ash'ari ya zo gidansa ya kwankwasa mai sau uku, bai fito ba, ya juya ya tafi. Umar ya zo ya ce yaya na ji muryarka kuma na ga ka tafi? Ya ce ai Annabi ne ya faɗa, in ka nemi izini sau uku gidan mutum bai fito ba, ka juya ka tafi. Ba irin ka ba da za ka zo kana buga ƙofar wani har da ɗaukan dutse, sai ka ce bashi kake bin sa. Wai za a buga ma ƙofa, ɗauki dutse, wani makoci ne ɗauki dutse, gau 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 gau. Wani ma da ya rena wani hankali sai ya ce ɗauki dutse ka jefa kan kwanan, in bacci yake ji ma zai je. Kaji dan Allah rashin tarbiya. Wani ya ji gaza gau an jefo mai duwatsu, ya ce yara ne suke faɗa komi. Yana leƙuwa sai ce Alhaji ai sallama muke baka ji bane shi yasa. Kai, ba tarbiya. Sau uku aka ce ka nemi izini, in ba fito ba ka juya. Haka buga waya, addini yana tare da tarbiya. Buga waya daidai yake da sallama. Assalamu alaikum ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullah biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah na uku bai fito ba, juya ka tafi. Mutum ya buga ma ɗir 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 baka ɗauka ba, ɗir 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 baka ɗauka ba, ƙirgingim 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 baka ɗauka ba. Wallahi sai ya buga maka miss call sau 47, na takwas ɗin bai ƙarasa ba ya datse ta. Ba tarbiyya. Wataƙila yana bacci, wataƙila yana tare da iyalinsa, wataƙila yana lazimi, wataƙila yana wuridi, wataƙila yana banɗaki, wataƙila ya sa ta caji, wataƙila akwai yaro jariri yana kwance a kusa da wayar, wataƙila, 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 wataƙila. Yaya za ka zo kai ta buga mutum waya ka ce bari zan ta bugawa wallahi sai ya ɗauka. Malam sai ka tashi a wayar ka ga miss call 360, adadin kwanan shekaru. Abokinka ne yake kiranka, me ya faru? Wallahi daman so nake in kira ka, ina so za mu haɗu ne a gurin wani mai shayi, wallahi yunwa nake ji, matsiyaci. Abin da nake son kai ku gare shi jama'a, sai na Usman mai kuɗi ne, kasuwanci yake na tara kuɗi, amma yana yi wa Allah aiki. Ali bin Abi Talib ya nemi kuɗi, shi kuma dako ya je yayi dan ya samu kuɗi. Dako ya ce sai mun nemi kuɗi dan Don mu fitar da zakka, sai mun nemi kuɗi don mu kare mutuncinmu. Malam, duk wani samfurin mai kuɗi da ka sani da wani ofishi na gwamnati da ka sani da ake sarrafa shi, wallahi a zamanin Annabi ba wanda babu. Manzo Allah shine Minister of Foreign Affairs, Minister of Education, shine shi kadai, shine shugaban duniya gabaki ɗaya, shine ministries gaba ɗaya suke ƙarƙashin sa. Komai wallahi ba wata ministry da babu a ofishin Annabi, babu ita. To yaya musulmi za mu koma baya mu bari a jefa mana fada a tsakaninmu? Me ba mu da shi? Allah ya ba mu duk abin da ya ba mu. Da haka gabar magana ta farko shine mu haɗa kanmu, mu tsaya mu nemi duniya, mu gina kanmu, mu nemi 'yan siyasa masu manufa. 'Yan uwana, 'yan siyasa masu manufa, dan Allah 'yan uwana samari matasa, yanayin da ake ciki ya fassara mana muna buƙatar mu haɗa kai. Malamai sun yi ta muku hannu mai sanda, matasa, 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 ku shirya zaɓen gaba, ku haɗa kanku gani, na rantse da Allah za ku yi nasara. To malam, aikin banza ma ake haɗa kai a nasara, ballanta aiki alheri. Ko tsiya kuka ce za ku yi, in kuka haɗa kai wallahi sai an nemi shawarar ku. Ba ga mutanen banza sun haɗa kansu ba, sun hana mutane bacci, ba haka ba ne? Kai wallahi zan ɓata maka rai wallahi. Ko kara ba za ka ji wai me yace wai kai ba zan ma faɗa ba dan kar ma ji abin da ya faɗa. Zan rama, zan rama. Eh, ka bashi ne 1-0 insha Allah. Wallahi mutanen Yobe da kun san darajar Fulani. Amma ba komai, kuna bi na bashi akan lakca dangane da darajar Fulani. Mi waray mi wolwa Fulfulde, mi hokka en Fulfulde, en nyaama Fulfulde, en njara Fulfulde, en dilla e Fulfulde, en baala en ƴakka e Fulfulde wallahi. Amin mutumina. Mu dawo kan abin da muke tattaunawa. Idan muka haɗa kanmu, makomar mu ta siyasa za mu samu nasara. A cire son zuciya, a cire fushi da juna, a cire gaba da juna, to sai mu ba da mafita guda ɗaya. Bari mu buga muku misali da America. Donald Trump shugaban ƙasar America ne, ya taɓa yin mulki, wani dalili ya kada shi ya faɗi, aka yi zaɓe ya faɗi, haɗa kai aka yi a kansa aka kada shi. Kuma ka riƙe ka rubuta, duk 'yan siyasa suna buƙatar haɗin kai, da haɗa kai suke bi su kada duk wanda za su kayar. Ku me yasa ba za ku haɗa kai ku fidda manufa guda ɗaya ba? Donald Trump ya faɗi, ya gane kuskurensa, kafin ya dawo iya adadin shekarun da Biden ya yi, ashe yana ta yawo yana neman haɗin kai. Wani lokacin ya bada kuɗinsa, wani lokacin ya kai ziyara, wani lokacin, wani lokacin. Trump haka yi ta ƙoƙari ya zai samu haɗin kai 'yan ƙasar Amerika, kuma ya samu. Jiha-jiha yake bi yana neman haɗin kai, wanda wannan haɗin kai yau kai sai na karanta maka aya da hadisi na baka kafin ka yadda da ni akan shi. To ga 'yan duniya ma masu neman duniyan ba su samu duniyan ba sai da suka nemi haɗin kai. Haka aka zo aka buga zaɓe, shi ne zai ci ba shi ba ne zai ci, wane ne zai ci, ya za a yi? Wannan haɗin kan da ya nema na 'yan ƙasar Amerika shi ne ba shi nasara. Yau Donald Trump shi ne shugaban ƙasar Amerika. Ka duba abin da kafin ma a rantsar da shi irin maganganun da ya ta faɗa na kishin ƙasarsa da kishin al'ummarsa, duba yadda suke bin sa. Yau al'umma suna buƙatar waye jagoran da zai jagorance su, su ba shi haɗin kai, su taimake shi. To halin da muke ciki, yanayin da muke rayuwa, talauci, rashin magani a asibiti, rashin wutar lantarki tsayayya, rashin ruwan sha mai kyau, rashin ilimi a makarantunmu, Rashin tsaro, rashin zaman lafiya, rashin arziki da kuɗin kashewa, tsadar rayuwa, abinda muka fi ƙarfinsa yau mun wayi gari ya fi ƙarfinmu. Na rantse da Allah, saboda rashin haɗin kanmu ne, ba mu yadda da kanmu ba. Ballantana mu zo mu haɗa kai mu taimaki wasu a cikinmu masu gaskiya, mu agaza musu. Mun zama 'ya'yan kaji, a watsa mana cak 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 cak, mun cinye. Ko shekara ɗaya ba a yi ba mu zo muna kuka muna cikin wahala. Kuɗin ɗan Najeriya yau ya zama ƙasa. Shinkafar da za ka ci yau ta gagare ka. Gero ya zama bala'i. Gero fa da wallahi watsar da shi ake. Dawa da kake ganin ta dawaki ake bawa. Yanzu ka kuskura ka ba wani doki da dawa ka sha mamaki, kafin ka dawo 'yan unguwar sun cinye dawar gaba ɗaya. Na rantse da Allah, na san mai kiwon dawakin da wannan gonaki yake zuwa ya je ya siya dawa, tana tsaye ya siya, dawaki ake bar. Kai, ni kaina a Najeriya na taɓa kiwon wasu dabbobi da na rantse da Allah dawa ne ta basu, saboda ina neman kuɗi a lokacin. Amma yanzu ka bani dawa ka gani, wallahi tallahi ina jin sai dai yanzu ba maka ita a sto ɗina. Tuntuni na ƙoƙu na ji jiki. Shinkafa yanzu na zo wuce na ganta a ƙasa sai na ce Allah sarki, Allah sarki. Jiki magayi, muna da kuwa an murƙushe mu, mun da kuɗin bala'i. Dan Allah matasa ku haɗa kanku don mu samu mafita. Mu kori zalunci, mu kori tsiya. Siyasar ku zo ku yi ta da gaske. Me ba za ku iya ba? Akwai abin da ba za ku iya ba? Me ya jarin ɗan siyasa ba jama'a ba? Mu nemi jama'ar. Muna da dama mu yi jam'iyyar mu yi. Ko ba za mu iya yi ba? Za mu iya. Amma mun mutu, mu ne muke da yawa a Najeriya. Kana wani magana mai shekara 70, mai shekara 80, kullum sai a ɗauko mana wanda ya expire shi zai jagorance mu. Kullum muna so a nemo mana yaro matashi ɗan shekara 30 da wani abu, a ba shi ƙasar wallahi a gani. Mara tsoro da kake tsayayye, mai ilimi, wayayye. Amma ba mu gane ba. Kuma kun san matsalar mu yanzu har yanzu arewa, wallahi tallahi da wasa muke yi. Ku ɗauki wanga karatu ku kai shi duk inda za ku kai shi. Mu arewa da muke cikin wahala, ina magana da an arewa don ni ina cikin arewa, kuma ina magana akan illar watsewar mu da rashin haɗin kanmu. Yanzu wannan ina magana ne akan a siyasance a zaman duniya, ban zo magana akan watsewar mu a cikin addini ba, ban zo wannan ba. Yanzu idan aka tambaye ka, ka rufe ido, wa ka tanada wanda zai shugabance ka shekara ta 2027? Har yanzu bacci kuke ko? Waye? Ku faɗa. Wa kuka tanada? Wa sarakunan ku suka yi mitin suka ce mun sha wahala, bari mu zo mu tanadi wani? Wa 'yan bokon ku masu turancin ku suka yi? Wa lakcarorin ku da jami'o'in ku da profesoshin ku suka haɗu suka ce mun ji jiki masara ta yi tsada, mun ji jiki babu tsaro, mun ji jiki babu babu? Wa muka shirya? Suwa aka zo aka yi mitin a Kaduna ko a Kano ko a Maiduguri ko a kaza, aka ce ana neman a samar wa ƙasa mafita? Suwaye? Ba fa asiri nake tona mana ba, wataƙila akwai wasu a ɓoye. Tunda ba su yi ba, matasa ku taso ku yi wallahi. Na rantse in kuka yadda da shawarata za ku sha mamaki, kuma ina gaya muku za mu sakata mu wala mu sake a ƙasar nan mulki mai daɗi wallahi. Saboda shi matashi ko yana da ƙarancin shekaru, kuma yana da ƙarancin tsoro, sannan yana da wayewa, kuma ba wani da zai zo ya zare masa ido. Ai akwai ƙananan shugabannin ƙasashe a Afirka da ƙasashen Turai, ku je ku bincika irin tasirin da suke a ƙasashen su, yara ne suke shugabanci. A nan Afirka akwai shugaban ƙasar kaza, ko babu? Ha? Eh? Ko sai na faɗi sunansa? Ku ina na ku ɗan Najeriya da kuka tanada mai irin wannan shekarun da zai zo ya muku wannan aikin? Ba mu da haɗin kai.
Mu kuma matsalar mu matasa da kuke gani, in ƙasar nan ta yi daɗi mu za mu fi kowa cin moriya, don mu ne muke da sauran shekaru. Kai kar fa ku ga furfura, ba fa wai tsoho ba ne ni fa. Wallahi yau ne ta mai da ni na zama haka. Wannan furfurar ku manta da ita, ɗan uwa ne ni, ɗan uwanku matashi ɗanye. Muna jiran wata 100 mai tahowa nan gaba, za mu buge ta insha Allah. Yasa ina so na yi magana da zukatan matasa. Ku shirya, ku yi zuciya, ku yi karatu, ku yi ilimi, ku yi sana'a, ku waye, ku karanta siyasar duniya, ku fito a buga da ku. Mu ga wanda zai zo a layin matasa a kada shi, waye shi, waye zai kada ku. To amma matsalar ku shine ku ba ku fito ba, amma ku ake ɗorawa akan windon mota a ba ku wiwi ku sha, ku yi ihu ku zagi uban kowa. In kuka tura musu motocin suka tafi Abuja, wani ya ce Abuja, suka tafi Abuja, suka bar ku da hayaƙi, ba za su sake dawowa ba sai shekara 3.5 sun kusa su fara neman wata kujera sai su dawo. A lokacin za su ce sun san ku. Yanzu shiru kake ji kamar an shuka dusa. Suna can sun tura 'ya'yansu Ingila, America, Sierra Leone, Gabon, Switzerland. Wane ne baya zama, passport ɗinsa a cike yake, kullum yana yawo kawai. Ka tura masa mota ya tafi. Kai kuma kana zaune a nan, sauro yana kashe ka, ba magani a asibiti, ba titin kirki, ba karatun kirki, kasuwa ta mutu kamar an yi mutuwa, kamar gobara, gari guguwa kawai ake ce sai iska. Ka fito daga gidanka kafin ka dawo ka yi baƙi ƙirin, ga aljihunka ba ko kwabo. Har yanzu baka zama waye ba, ba makaranta. Kana ganin jami'a sai dai wani ya shiga, ba za ka shiga ba. Yau abincin da za a ci ya gagari ɗan adam. Malam, na je wata ƙasa, ba zan faɗa ba don kada su yi ta yankan biza suna tafiya. Ni ma in ta yi zafi ne nake ɗan lallaɓawa na tafi gurin. Ba na so mu haɗu mu yawa a can. Amma kai in an gama sallah, tun da kai shek ne ka ɗaura rawani, zan gaya maka. Wallahi akar maka lau. Yanda naga a nan Afirka ne, yanda naga suke rayuwa, sai nake tambayan wani, na ce ya harkar abinci? Ya ce me abinci? Ya ce su ba sun gama wucewa matsalar abinci ai. Ba yunwa a ƙasar gaba ɗaya wallahi. Wallahi ba yunwa. Ya ce ba wani mutum ɗaya da zai tashi wai bai samu abin da zai ci ba, an wuce wannan wurin. Gwamnati ta sauƙaƙa wa talaka hanyar da duk zai ci abinci. Ina so don Allah a fahimci karatun nan nawa. Daga cikin abin da gwamnati, kuma gwamnatin nan duk wanda ya tsargu da shi nake wallahi. Daga cikin abin da gwamnati za ta yi ta ce da gaske take ko mu gane ta gaske take yi, ta sauƙaƙa wa talaka alal aƙalla hanyar da zai ci abinci. Duk lokacin da aka bar mu yunwa tana mana barazana, wallahi ba za mu yadda ana son mu ba. Duk abin da aka faɗa wallahi ba mu yadda ba. Allah faɗi ma sau 33. Yana cikin abin da gwamnati za ta yi wa al'umma, kowace gwamnati ce, daga tarayya har ta local government. In dai tana son mabiyanta talakawanta, ta sauƙaƙa musu hanyar da za su ci abinci. Malam, ban ce a zo a watsa mana kuɗi ba, ban ce a sai mana motocin hawa ba, ban ce ba. Abu na farko, a ba mu abinci. Allah ya ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Ba a samun aminci daga tsoro in akwai yunwa. Duk soja da zaka sa, duk tsaro da zaka bayar, in mutane akwai yunwa a cikin su, na rantse ba za su ji tsoron kowa ba. Malam, in yunwa ta buga ka, bindigar ana kada ta ba za ka ji kamar ƙararrawa ce ake kaɗawa. Gaba za ka ƙara yi. Abinci kake nema.
Yau Allah ya jarrabe mu a Najeriya, nema muke mu fara mutuwa a titi wallahi, saboda yunwa wallahi. Me maganar yunwa? Masara ta gagari mutum, shinkafar da zai dafa a gida ta gagara,
Itacen dafa abinci.
Itacen da zaka dafa abinci. To kai malam, ana maganar itace an samu, ba sai an samu abincin za a nemi itace ba. Ƙasashen da suke a nan Afirka yunwa babu. Kai wallahi malam, almajiri shek, almajiri wallahi ba za ka taba ganin almajiri wai yana bara abinci ba. A aibun alaihim, abun kunya. Malam, ina suke sa abinci? Wallahi zubar da shi suke. Manya-manyan hotel wallahi malam sai dai a ɗebe shi ko a gyara, ana roƙon mutane. Kai, akwai ƙasar da naje wallahi malam, da Ramadan ne, sadakatul jariya ɗin wannan, sadakatul mai fitr ɗin nan da ake bayarwa, wallahi malam zaka fito a titi sai kai awa 2 kana ɗaga buhu na shinkafa, irin ƙananan buhun nan, ba wanda zai tsaya karɓa. Kai, in na zo tafiya fa ni kaɗai zan tafi, ba wanda zan kira. Ina so ku gane cewa ashe da gangan ne ake idan ana so za a yalwata mana. To in Allah ya jarabe ka da mugu dan muguwa, marasa mutunci, marasa albarka, billahi azimu malam bai san ma me kake yi ba. Ku yi haƙuri, muna cikin bala'i ne, muna cikin masifa, muna cikin damuwa. Dole mu yi bayani ko da wani baya so. Abu na farko da samari za su yi ƙoƙarin samarwa kansu, ya za su ci abinci. Saboda abincin nan shine ruhi yayi bayan imani. Wallahi malam ya ji magana abinci ya fashe da dariya. Abinci malam, abinci malam, ƙarya ne don Allah. Daga Kano na zo gazance duk mun yarda. To me yasa ba za mu rayu da ƙasar da mun fi su man fetur, mun fi su gold a ƙasa, mun fi su coal a ƙasa, mun fi su uranium, mun fi su, mun fi su, na rantse da Allah mun fi su da komai, kuma mun fi su da kaza da kaza da kaza, amma sun fi mu jin daɗi. Da haka ba matsalar su abinci ba ne. Malam, a wannan ƙasan ku yi haƙuri dai, ina faɗa ne saboda wani ya ji haushi ya ce bari in gyara Najeriya. Idan Ramadan ta yi, malam, kiran ka mai attajiri zai zo da mota, in ya ganka a titi, ya ganka jigari jigari, ce don Allah ka taimaka mini, zan rinka kawo maka abincin buɗe baki na mutum 500, ka faɗi inda zan kawo maka a ko'ina a garin nan, ka nemi wanda za ka bawa. Sai mutum ya ce wallahi ban san inda zan kai shi ba. A'a, ba zan faɗa ba, ai na san sharrin ku. Yanzu sai ku haɗa ko ba biza sai kun tafi. Mutumina wallahi abin da yake faruwa kenan, na ga kayi tagumi. Mutum zai ce don Allah ina so wannan. A gabana wata mata a mota, wata mace ce ta yi abincin ta cika mota, ta fito tana neman ladan man fatsara sa'iman, ta zauna kamar za ta yi kuka, ta rasa wa zai karɓa. Na ce wani abokin tafiya, kai ni fa ba ɗan ƙasar nan ba ne, in za ka tsaya ka tsaya da mu ɗan karɓa wallahi. Ya ce malam me za ka yi? Na ce ina buƙata wallahi. Malam da muka tsaya muka karɓa, kuma dan in yi maka wannan wa'azin na karɓa wallahi. Malam kowane plate idan ka buɗe malam, ƙirjin kaza ne da kafar a tare a haka. Kaga haka, kaga haka ɗin nan a haka. Ƙasa wata shinkafa ne, wata basmati lafiyayya. A ranar na ce Allah kai mu magariba da wuri. A gefen ledan ga wani yogurt mai bala'in kauri da yauki ga sanyi. Ga wani dibino malam ɗan Saudiya an kwalanta shi, an sa shi a leda an gyara shi. Kana ɓarewa malam kamfanin dibinon ya cire ɗan dibinon gaba ɗaya. Da na hamba da guda ɗaya ina neman ɓawon. Da haka ya haka. Wani ya ce malam Ba ɗan dibino a nan. Na ce bari ka ga na an buɗa na ta taunewa. Malam, in ka ga mutum, wallahi yadda ka san, wato wallahi yadda ka san wani ɗan bature, ka ga yana wani ja yana haske. Da na dawo daga airport, wanda suka zo tarbo ni ga sunan kamar ɗan bature na sauka. Wani immigration wai ya zo zai tare ni, yace, "Malam, ya kai ja?" Na ce, "Dan an gaya ma wulakantacce ne ni?" Na ce, "Na je na ci abinci na ƙoshi, hankali na ya kwanta, amma yanzu na zo ƙasa ta na yi rijista, ku jira ni nan da wata 1, wata 2 za ku neme ni ku rasa. Wallahi na ƙoƙe." Tsakani da Allah, daga cikin barazanar da take damun mu a Najeriya ita ce akwai yunwa. Kuma duk wanda ya ƙaryata ni, wallahi maƙaryaci ne shi, ko kuma attajiri ne bai san halin da ake ciki ba. Kada Allah ya jarrabe ka da awo. Wannan karatun ƴan uwana masu awo sun fahimta ai. Masara dan bala'i ta gagare ka, masara. Masara da fa gyara ta muke mu kai ta kamfanin kaji fa. Kaji, wallahi kaji, abincin kaji muke da masara da a Najeriya wallahi. Amma yau ta zama yar lele. Babu. To ya za a yi a samar wa mutane abinci? Gwamnati, duk wanda yake so ya ci zaɓe, na rantse da Allah ya kawo mana abinci. Ku kalle ni da kyau, na gyara gilas ɗina. Abinci fa, abinci sosai, abinci. Ta ya zai kawo abinci? Na ɗaya, a sauƙaƙa mana noma. Mu ba muna nufin a zo a ta watsa mana kuɗi ba, a sauƙaƙa mana noma. Ta yaya? A raba daji. Duk wata state government da local government a raba wa talakawa daji, a ta yanka musu, a ce ku shiga ku yi noma. Ƙasar waye ta waye ne? Ba innal arda lillahi bane ba? Ba ta Allah bane? To ƙasar da kuka riƙe kuka hana talakawa su je su noma, yunwa tana kashe su, ƙasar ta uban waye ne wai? Ba ta Allah bane? To ai kun ki ku ba wa mutane, ga wasu nan masu ƙasar sun karɓe dajin. Ba zan iya bayanin su waye ba, amma dajin wallahi a hannunsu yake, ba hannun gwamnati yake ba. A sai giredoji mana, ai ta sharewa, ana yankawa, ana channel channel da basin basin, a ja ruwan da yake mana ambaliya yana kashe mu. Ina ce muna da dam da dam a banza, saboda yayi yawa har ambaliya yake yana kashe mu ko. A buɗa shi, a sa shi a daji, a gyara mana, a ce kowa ya tafi noma. Ba ruwanmu da wani gwamna da zai zo yana jiniya ko wani shugaban ƙasa ko sanata mu sa ido akan gidansa. Muna gona, saboda za mu noma abin da za mu ci, za mu noma abin da za mu gina gida babba, za mu noma abin da za mu hau motar da muka ga dama, za mu noma abin da za mu auri jar mata. Na ce jar mata saboda ita take gigita su ai. Duk wanda ya samu kuɗi me yake nema? Jar mata. Ya aure ta kuma ta gaci. Ku sauƙaƙa noma, ku sauƙaƙa taki. Yau taki ya zama bala'i hannun talaka. Ka samu gona iya gona, sun mana dabara, sun yaudare mu, sun sa mun kashe ƙasashenmu, sai mun sa takin bature. Sai da suka bari da takin baturen nan zubar da shi ake a bakin gona. Da takin bature iyayenmu ana ba su, an ba mutum dole ya sa, sai ya juye shi a ƙofar bakin gona. Takin kashin awaki sun hana mu amfani da shi. Da taki bi ake ana rabawa kyauta, local government, local government, rumfar zaɓe, rumfar zaɓe, ana raba taki da bai da kima. Yau taki ya zama kamar ƙwayar shinkafa. Taki ya zama abin da ya zama. To idan babu taki yau, ya za a yi ka iya noma a ƙasar nan? To taki za ka saya ko abincin da za ka ci da rana da daddare? To sai suka sa taki ya tsada. Kana ji kana gani, gonar ka iya gani, idan ka noma in baka sa taki ba, rabin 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 abin da kake tsammani wallahi ba za ka samu ba. Ku sauƙaƙa taki, ku sayo injina, janareto, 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 ku raba wa mutane a ƙauyuka. Ko da akwai 'yan siyasa ɓarayi, marasa gaskiya, azzalumai, marasa tsoro, ku nemi malaman addini da ƙungiyoyin musulunci. Kowane mutum musulmi da wanda yake ba musulmi ba yana zuwa coci, ku je ku haɗa su da malaman su rinƙa rarrabawa, ana raba duk tsiyar cinye-cinyen da za a yi, wallahi talaka sai ya samu. Amma kun kawo shinkafar kun ba wa 'yan siyasa 'yan uwanku, sun je suna kai ta sto sto, Suna canja. Yanzu shinkafar da gwamnati ta bayar ake cewa a je a saye ta naira 40,000. Allah ya haɗa mu da azzalumai, mutanen banza marasa albarka, sun ɗauke ta, sun je suna da dama sun juye ta. Ya je ya karɓe saboda yana da uwa a murhu, saboda yana da jam'iyya, saboda gwamnatin su ce, saboda baya tsoron Allah. Wallahi ka ci wuta, ka ci wuta balbal, kuma wallahi sai ka biya hakkin talakawa a ranar tashin alkiyama. Hawan jini sai ya kashe ka alaji, ciwon kafa sai ya murkushe ka alaji, ciwon suga sai ya karar da ka alaji. Kuɗin da ka tara ka ci shinkafa talakawan nan, wallahi sai ka yi ta yawo Indiya ka kasa samun lafiya, sai ka je Indiya ka kasa samun lafiya, sai ka je har Saudi, Germany, ka hada da umra, ka dawo ka ji malami yana cewa ita kulla ku ji tsoron Allah, kai ko baka ji tsoron Allah ba. Ba a shirye muke mu yan arewa da mu taimaki kanmu. Mugaye Allah ya jarrabe mu da su, marasa tsoron Allah a cikin 'yan siyasan mu da ma'aikata gwamnatin mu, azzalumai. Talakawa suna mutuwa da yunwa, amma ba za su taimaka musu ba. A samun mana da tsaro a dajikan mu. Ina mana magana hanyar da za mu inganta noma. Ni manomi ne, na yadda da noma kuma ina noma, kuma na yadda Najeriya da za ta taimaki noma, na rantse da Allah da sai mun kori talauci. A ba mu tsaro, duk wani daji mu je mu sara mu shuka. Ɗan Najeriya in kowa za a bashi wurin da zai noma, wallahi dajin mu bai kare ba. To me asarar da gwamnati za ta yi in ta raba mana gonaki mu noma? Ki rubuta mana ki ce aro ne, duk da kika zo buƙata za ki karɓi kayan ki. Me ya aibu a ciki dan Allah? To amma babu. Kana zuwa da ka fara sassaban wani guri, sarkin garin ku zai turo, in aka saka a kurkuku, billahi azimu sai ƙaramin ɗanka jariri sai ya yi furfura baka fito ba. Ina tambaya, dajukan da muke da su me za a yi da su ne? Yunwa za ta kashe mutane. Ku yanka mutane, ku sauƙaƙa musu taki. Tunda gwamnati ba ta da kuɗin da za ta iya wadata kowa, ba ta da kuɗin da za ta iya gina makarantu wa kowa, wannan dajin ku ba da dama a sassara a ta yankawa. In kun ga dama ku ba da shi arha, fili ɗaya 10,000, 20,000, su ta karɓa. Ku rubuta a takarda ku ce mun baka aro ne, gwamnati ba ta sai da fili, daga nan zuwa shekara 100 gwamnati za ta iya karɓa. Dan Allah me za su ragu da shi? Are we ready on poverty alleviation? Ku za ku ce insha Allah, amma waɗancan ba a shirye suke ba. Ga ƙasa, ga daji, yanzu daga nan in zaka je Kano, dajin da zaka yi ta gani a banza ba a noma shi, ruwa ya taru malam, ciyawa koriya shar. Wallahi malam, wanda wannan ciyawar kadai if it can be utilized kuɗi ce malam. Ga duwatsu muna da su, arziki ne abu ne, amma babu dama. Wani ɗan China ya hawo mota zai zo Maiduguri, wani abokinsa na kasuwanci ya ɗauko shi, partnership ɗinsa ne akan business. Ya hawo da shi mota, ya ce bara mu hau jirgi ba, bari mu hau mota, lokacin ana zaman lafiya. Tun da ya fito Wudil ya taho, ɗan China yana ganin daji, ruwa, kogi, sai ga gada, ruwa ya yi ambaliya, ya tsallaka, sai daji, sai shanu. Ɗan China ba sai fara kuka ba. Wallahi na yi ƙoƙari yaya kukan ɗan China yake ban iya yi ba, amma dai da na kwatanta muku, ya fashe da kuka. Abokin nasa, wallahi malam, wani abokinsa yake gaya mini. Ya ce na tambaye shi, "Why are you crying?" Ya ce ya ga dukiya, ya ce ya ga dukiya, ya ga arziki, but it is totally not utilized. You are not utilizing your wealth. You are not utilizing your land. See water, water. Malam, wasu ƙasashen a duniya saboda ƙarancin ƙasar da za su yi noma, kafet ake yi na zamani a shimfiɗa akan kogi, a yi shuka akan kafet ɗin. Wallahi malam, technology ya kai ga yanzu wani zare ake a shimfiɗa shi akan ruwa, a sassaka iri a cikinsa, a shuka shi, a bashi zuwa wani lokaci ya yi amfani. Malam, technology ya kai yau a wasu wuraren buhu na siminti, buhun kaza, buhun kaza ake ɗaukan, in baka da gona, ake ɗaukan a zuba ƙasa, a sa mata taki, a shuka dankalin turawa, ya tsiro, ya yi ya gama a cikin buhun simintin nan. Zuwa watanni kaza ka girbe kayanka, zazzage buhun kawai za ka yi kana ɗiba. Malam, an fara noman doya a buhu, an fara noman dankali a kaza, an fara kaza.
Allah ya mana arziki, amma mun kasa samun wa za su jagorance mu mu kori talaucin nan. Ya za a koran mana yunwa? A taimaka mana wajen kiwo da noma. Kamar ya kiwo? Malam, bari in buga maka misali, kai mutumin Yobe ne. Na san kuna da dabbobi, kuna kiwo. Akuya ɗaya. Kun san Allah albarka da yawa akuya, akuya kawai, ba fa tinkiya ba, akuya. Malam, akuya tana iya haihuwa sau biyu a shekara. Kuma akuya in ta ci abinci ta samu kulawa tana iya haifa maka 'ya'ya biyar. Idan ka samu irin akuya mai kyau, ka zuba guda 100, wannan na mai kuɗi ne, 50, ɗan dama-dama, 20, ka sa su a shinge, kana kula da su, kana samun yaro kana ba shi 10,000 yana kai maka kiwo a wajen gari, kana samun tamaru masu kyau, speshi mai kyau yana musu barbara, za ta haifa maka biyar biyar sau biyu a shekara. Kowace akuya ɗaya za ta zo da 'ya'ya 10 ita kaɗai. 10 sau 50 nawa zai baka? 10 sau 100. Wannan iyaye mata za ka tara. Ana iya noman awaki kawai. Naman akuya, malam, yana da daraja a duniya. Kai ne a nan ka ɗauki naman akuya banza ne, bai da kima. Akwai ƙasashen da hatta a Amerika wani yake gaya mun, ya ce wallahi malam, naman akuya neman sa ake. Nonon akuya daraja ne da shi, sun yi research sun sani cewa nonon ta yana da wani daraja. Mu ko nan yau waye ma ya san da nonon akuya? Awakin ma sun ƙare, an daina ganin su, sun mutu, irin ya lalace. In ka je ka ga wata 'yar akuya an kai ta bakin kasuwa ana taya ta za a sai da ita, tana maka dariya 'yar ƙirar da ita. Da awaki tuma-tuma zaka, an bari sun lalace. Malam, gonar akuya ɗaya, idan local government za ta yi noman awaki kaɗai, ya isa ta biya ma'aikatan local government ɗinta gaba ɗaya. Kun san me za ta yi da naman? A gyara nama, a rinka yankawa ana packaging ɗinsa. Akwai ƙasar da za ka kai musu nama ba sa so? Babu. To gyara shi ake, sai a yi kamfanin nama. A samu wani attajiri ya zo yi kamfani, a yanka awakin nan da suka girma da tamarun da suka girma, a feɗe, a gyara, a karya ƙashin, a sa shi a leda, a gyara, a rinka sawa a katon, ana refrigerating ɗinsa. Za a kai Nijar za su saya, za a kai Ghana za su saya, za a kai India za su saya, za a kai wallahi har Saudiya za su saya. Malam, ina so na gaya muku, nonon dabbobi kawai in Najeriya ta riƙe nono kawai, in ta taimaki talaka ya noma, nono kawai da za a rinka tatsa, wallahi, wallahi, wallahi malam, ya isa mutane su rayu a state state ɗinsu da jihohinsu. Allah, kwanan nan na kai ziyara gonar wani mutum, ina sha'awar harkar noma da kiwo. Wani yogurt ne na sha a jihar Neja ne. Na sha yogurt ɗin, naga ko a Saudiya yogurt ɗin da muke sha bai kai wannan ba wallahi. Na duba na ga adireshin, na cewa wanda ya sauke, na ce sai ka kai ni gurin nan fa. Dan ba wa'azi kawai na zo ba, na zo kuma yawon mai buɗe ido. Ka ganni taras in ganka, kar ka ɗauka ba gidaje ne ni. Da hankali na, in ji Ƙala Rawi ya ce ba mahaukaci ba ne ni. Malam, ka san me? Ya ce kiwon shanu ne na fara. Namu shanu a hankali. Ina tatsan nono, ina sayarwa Fulani, ana zuwa a cikin gari, ana saya, ina gyarawa. Sai na ga wani irin shanu a Brazil, wani irin shanu a India, wani irin shanu a kaza. Na samu, na sayi ɗa guda ɗaya, na daɗa sayowa kaza, na sayar da nawa, na sayar. Ya nuna mun wata saniya, na rantse da Allah sai an haɗa mutum 30 a cikinmu ba ta kai guda ɗaya a cikin shanun nan ba. Na ce ban taɓa ganin bujumi guda. Na ce wannan bujumi? Ya ce guda ɗaya ne, bai ma gama girma ba. Na nuna shi, na ce yanzu wannan zai kai na? Ya ce wannan malam sai ya kai naira miliyan 18. Bujumi ɗaya. Ya ce ba zan ma sayar maka shi 18 ba. Na nuna wani ɗa, ya ce wannan malam in za ka siyo shi a Brazil ko za ka siyo shi a kaza, naira miliyan 7 ba za ta iya kuɗin ɗauko shi kawai, ba za ta iya ɗauko maka shi ta kawo maka shi Najeriya ba. Sai ya nuna mun wata, sai ya ce wannan na gwamna kaza ne, wannan saniyar na gwamna kaza ne. Ka san wani irin shanu? Su ne shanun da ake yin yogurt yogurt ɗin nan. Malam, ba su da aiki sai ba da nono kawai. Za ka ba su ciyawa. Kuma abin mamaki malam, da yake yana amfani da ilimi, ina muku magana akan noma, ya samu wani daji a cikin gari ne haka ya kewaye, sai ya tona rijiyoyi, yana kiwon kifi. Ruwan kifin nan, kashin kifin nan, fitsarin kifin nan, wannan ruwan sai ya zama taki wa ciyawar. Sai ya je ya odar wata ciyawa da ake samu su, wata 2, wata 3 ta yi girma, sai ta kai masallacin nan. Ya ce zan ajiye musu sai su yi wata 3 suna ci, ba sai na sai musu dusa ba. Ya ce wannan saniyar malam, kullum ina tatsan nono a jikinta baya gaza lita 20.
20 lita. Ya ce zan tatsa da safe, zan tatsa da daddare. Ya ce Allah da ikonsa malam, inji nake sawa ya kama ainihin abin a wannan hantsar, ya rinka tsotsowa, sai ya cika wannan robar, sai ya cika wannan bokitin, sai na tatse shi tsaf, sai ga tana rawa, tana rawa, jikinta ya zazzage. Ya ce wallahi malam, idan muka kai ƙarfe 10 ba mu tatse wannan nonon da ke jikinsu ba, za su yi ta kuka. Ya ce sai ka ga nono yana ta zuba. Wannan da idona na je na gani, ko sati ɗaya bai yi ba. Ya ce wannan yogurt ɗin da kake shawa ba na ƙara masa komai shine. Ya ce gani dan talaka, gaci ina samun harkar miliyoyin kuɗi. Ya ce amma matsala ta gwamnati bata taimake ni ba. Ya nuna shanun nan malam, ya ce ga sunan, wannan tirela kaza suke bani a duk sati, suna bani nonon tirela kaza. Ya ce kuma nono na Abuja ma sai an yi booking ɗinsa, a Kano ma sai an yi booking ɗinsa, a Maiduguri ma sai an yi booking ɗinsa. Ya ce wallahi har ƙasar waje ana fitar da nono na, madarata, yogurt ɗina. Malam, wannan talaka ne a gidansa a cikin talauci, ƙauyensa, a nan yake wannan abin. Kamfani ya je ya samu kuɗi, ya ɗan yi kamfani, ya kira wasu Turawa mutum ɗaya biyu, ake kula masa da 'yan ƙasa, ake gyara. Da an ɗauko nono sai a kai shi lab, sai a gyara, ya yi robobi, ya yi sticker, ya yi fridge fridge manya, ya yi solar, kawai yake rufewa, ya ɗauko ya rijista a NAFDAC, shikenan. Booking ake, wallahi layi ake yi. To mu ban ce ku watsa mana kuɗi ba, ku taimaki masu kasuwanci a cikinmu. Wani mai kamfanin shinkafa, ku yi haƙuri da karatu na yau, ku yi haƙuri, zan tsaya yanzu. Wani mai kamfanin shinkafa ya gaya mini, ya ce malam, inda za a taimaka mana, kamfani na kaɗai odar da nake yi ta shinkafa ake daga kudu kawai. Ya gaya min wata jiha a kudu, shinkafa ta kawai oda na manya-manyan millionaires da suke turo mun, ya ce wallahi shekara guda nake yi ban gama biyan su bashin kuɗin shinkafa da suke turawa. Ka san mu Allah ya bamu ƙasar noma, Allah ya bamu kamfanin shinkafa. Galiban shinkafar da muke gyarawa a nan arewa ana kai ta kudu ana ci, saboda ba su da wurin noman. Mu muke da shi a nan gurin. Su ga su ruwan, amma na fetur ne Allah ya ba su, ruwan ba na noma ba ne. Ya ce da zan samu taimako zan iya wannan kamfanin guda 100, zan ɗauki ma'aikata dubu dubu a kowane kamfani, ba a rage talauci ba. Kuma in muka yi yawa, dole shinkafa ta Najeriya ce za ta yi ƙasa, farashin zai yi ƙasa. To amma abin da yake damuna yau wanda zan rufe da shi shine, kun san me yasa yunwa ta dame mu? Ba mu da haɗin kai. Zan ta magana haɗin kan nan. 'Yan arewa da shugabanninmu da talakawanmu da sarakunanmu, ba mu da haɗin kai, kuma ba mu shirya wa haɗin kai ba. Yanzu misali, ba abinci yana tsada a Najeriya ba? Ko sai na ja aya haka ku gane? Sai na ja hadisi ku gane? Ba abun da baya tsada. Buhun garin kwaki yau ɗin nan sai da na tambaya, naira 48,000, ɗan ƙaramin buhu na garin kwaki. Na rantse da Allah da zubar da garin kwaki muke yi. Yanzu yaron gidanka in ka kawo kwaki na baba kwaki, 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 yaron gidanka. Matar gidanka yau in ka mata kwaki da kuli-kuli da ƙarago da mai, lafiya lau. Yunwa. To yaya za mu zauna yunwa ta kar mu? To abin da zai maka ciwo malam, sai aka samu masu kuɗi. Yanzu kaka'ar abinci ne, sai mutum ya ware naira biliyan 1, sai ya nemi yara mutum 20 ko 30, sai ce ku shiga kasuwar Yobe, duk masarar da aka kawo ta ku je ku saye ta, ku kai min ita store ɗina a gari kaza. Za mu ɓoye ta, in ta yi kuɗi za mu siyar. Na rantse muku da Allah ɗaya shaida, abin da ake kenan yau a Najeriya arewa. Sun saye geron sun ɓoye, sun saye masarar sun ɓoye. Shinkafa Allah ya ji kanta, tun ana yankanta da lauje an gama cinikin kuɗinta. Na rantse da Allah za su baka kuɗin shinkafar ka kafin ma fa a buge a san buhu nawa ce an baka, koma yaya a zo a daidaita lissafi. Ina za su kai? Ɓoyewa suke. Wannan mai kamfanin shinkafa yake gaya ya ce malam, ga kamfani na a tsaye, amma na shiga kasuwar ƙauye ina neman shinkafar da zan gurza In mai da ita shinkafa sosai shamfera babu, duk masu kuɗi sun saye sun je sun ɓoye. Ya ce malam, yaya za a yi shinkafa ba za ta yi tsada a Najeriya ba? Riɗi sun ɓoye, zoɓorodo sun ɓoye, barkono. Yau idan ka je kasuwar ƙauye, na gaya maka daga nan zuwa gobe jibi gata, duk wata kasuwar ƙauye da ka sani a ƙasar nan a arewa, ka je ka in dai ana sai da kayan abinci, ka ga gosulo na mutane 'yan birni da suke shigowa da tireloli da mota manya-manya manya da J5 J5 ana ta sayewa. Malam, ta kai gafa malam, mutum zai zo da yara 20 kasuwar ƙauye ya ce ga buhu ku ta auno mun barkono kawai. Ana auna. To yaya za a yi barkono ya sauƙi a unguwarka? Za su haɗa shi, su fake shi, su gyara shi, su ɓoye, su zo su yi shiru, a haɗu ana zagin gwamnati tare da su. Yau ma'aikacin banki, manajan banki, in ya ga da kuɗi a bankinsa, kuɗin banza a ajiye, sai ya ɗebi miliyan 100 kaza, sai ya haɗa baki da wannan kasuwa ce je ka sayi mana masara, bayan wata 3 mu sai da ita. Na rantse da Allah, mutumi na haka ne ko ba haka ba ne? A'a, sai dai in baka da hanya. Manajan banki zai iya baka miliyan 500, biliyan 1, iya yaddanka da yayi. Ya ɗauka baka ya ce kawai wannan kuɗin na san ba za a neme su ba, za su kai wata kaza. Je ka sayo mana masara, ka je ka ɓoye ta. Duk inda ta yi wata 2, kai yanzu ka sai masara a Najeriya wata 1 ka bata, na rantse da Allah sai ka ci naira miliyan kaza riba. Wani talaka jiya din da ake gaya mun, talaka ne ba wai wa abin nan ba, talaka mai kuɗi a cikin masu kuɗi. Aka ce wallahi tallahi masara ce isiye ta ya ajiye ta, duka ba tafi wata 2 wata 3 ba. Ka san nawa ya ci? Ya ci wajen naira miliyan 80. Talaka yana kuka. To komi sun siya sun ɓoye. Ba saura tattasai da tumatir ba shine mai riɓewa? Ina yanzu inyamurai ke zuwa daga kudu da J5 da J5 da gajerun wanduna da fosa-fosa ta kuɗi har cikin ƙauyukanmu suke shiga. Duk tumatir ɗin da aka za su sai su ledo shi a ranar ba zai kwana ba a arewa, zai hau hanya zai tafi Lagos, zai tafi kaza. Suna da kamfanoni da za su mai da shi tumatir ɗin gwangwani su kai shi ƙasar waje su dawo muku da shi ko 'yan arewa. Kun sayar mushi a matsayin tumatir kuma su dawo muku da shi a matsayin tumatirin gwangwani su ƙara mai kuɗi yadda ga dama. Gwamnati ta zuba ido ana fitar da abinci. Duk wata boda da ka sani, ka je ka ga layin tirela tirela, sai ka tarar da tirela 100 duk gaba ɗaya a lulluɓe da tamfol. Ka san me? Kayan abinci ne ake siya ana fitar da shi daga Najeriya, daga arewa. Ku gaya mini yaya za a yi talakan ƙasar nan abinci ya arha? Wallahi tallahi ku rubuta ku ajiye, in dai ba tsayawa gwamnati ta taimaka ba aka gyara wannan abun ba, mu da talauci wallahi mun kulla wato abokantaka da shi kenan. Amma na sani a ƙasar Nijar a wannan watan an kafa doka, wani nau'i na kayan abinci, shugaban ƙasar ya ce da kaza da kaza da kaza, duk wanda muka kama shi yana sayarwa zai fita da shi waje, za mu ɗau mataki a kansa, kuma bismillah ku je ku yi. Sun daina fitar da shi. Wallahi tallahi yanzu Nijar ta yi ƙarfi saboda tsari da suka samu. Yanzu Nijar fa kuɗin siminti fa raba shi gida biyu yayi. In ana sayar da shi 10,000, yanzu siminti 5,000 ne a Sudan, a Nijar. Kuɗin asibiti da ake biya ya raba shi gida biyu. Yana ta rage kuɗi. Yanzu gini suke ta yi, ƙasa ya rage mata, ya ce ƙasa ai ta rayuwa. Sun shiga noma. Wannan noman da nake gaya muku, ku je ku tambayi tsarin da ƙasar Nijar ta zo da shi a Difa. Noman da za su yi wallahi sai sun ciyar da Afirka gaba ɗaya nan da shekara 5 masu zuwa. Ƙasar Nijar kaɗai za su noma shinkafar da za su ciyar da Afirka gaba ɗaya. Ku je Tillabéri a Nijar, ku je ku ga arziki, ku ga ruwa, ku ga yadda suka zo da tsarin noma, suke bawa 'yan kuɗin ƙasar su kuɗi. Ita kanta gwamnatin take shiga cikin business ɗin take yi don a sauƙaƙa wa mutane. Ku je ƙasar Misira ku ga gwamnati take buɗe shagon sai da biredi don ta ringa sayarwa talaka. Soja ne da uniform za ga yana sai da biredi da safe. Na je neman wata fulawa wata ran da je Misira, fulawa ce mai kyau haka, da na je zan siya a shagon, mai shagon sai ya ce gwamnati ta kafa doka ba a sayar da garin fulawan nan sama da kwano ɗaya, saboda kar a je a sai da shi da yawa wasu su kulla shi su fita da shi, talakawa ne. Ku je ƙasar Misira, duk mujirmancin da shugaban Sisi yake yi, akwai shaguna na sai da nama na gwamnati ne, na sojoji ne wallahi. Ku je ƙasar Misira, gwamnatin ƙasar sojojinta Ta buɗe musu kamfanoni na gini. Ka je ka ba da kamfani, za a gina maka kamfaninka, sojoji ne, kamfanin sojoji ne zai zo ya gina maka, a baka farashi mai kyau. Duk wannan hanyoyi ne na ci gaban ƙasa da sauƙaƙa wa mutane. Da haka samari matasa, lakcata ina magana ne akan mu haɗa kai don mu taimaki ƙasar mu, taimaki addinin mu, mu inganta noman nan. Noman nan kada in ta muku bayani ya isa mu rayu. Wallahi ba mu da buƙatar wani sai ya zo ya ba mu wani kuɗi ya kai mu Abuja ko ya kai mu Lagos. To amma abubuwa sun lalace. Ga ƙasar noma amma yunwa yana kashe mu. Ga ruwa yana ambaliya a Najeriya amma kuma wai babu abinci. Ka duba, hankali zai ɗauki wannan? A'a. To na yi muku wannan nasiha ne ba don komai ba, saboda na san wannan jiha taku a cike take da arziki na noma da ƙasa ta noma, akwai land. Kuma mun sani gwamnatin ku tana ƙoƙari wajen samar da waɗannan abubuwa, sai dai dambu in yayi yawa baya jin mai. Allah ya taimake su ya ba su ikon inganta muku noma. Allah ya taimaki gwamnati ya ba ta ikon inganta muku kasuwanci. Allah ya taimaki gwamnati ya ba ta ikon inganta lafiya da zaman lafiya a wannan jiha mai albarka. Amma wallahi samari, sai kun tashi daga wannan dogon baccin da kuke yi. In ba haka ba, na rantse muku da Allah, mutanen nan za su binne mu ƙurmus. Sai dai kaga mutum yana tafiya a hanya ya faɗi ya mutu. Haka ake yanzu a ƙasar Sudan, malam. Kana cikin tafiya za ga gawa a ƙasa ta faɗi a Sudan. Nan da awa 2, awa 3 ka je Sudan. Wallahi abin da ke faruwa kenan. Me ya kashe shi? Yunwa. Sun dagula ƙasar, sun sa an yi faɗa, an yi zanga-zanga, an kori masu kuɗi, an ƙona kamfanoni, an kashe sojoji, an kashe jami'an tsaro, an kashe attajirai, an yi tsiya. Ƙasar ta wargaje, ta watse. Yanzu mutum yana tafiya a hanya za ga ya faɗi, yunwa ta kashe shi. Muna jin tsoron kada gwamnati ta bari ƙasar nan ta shiga wannan yanayi. Babu bala'in da ya fi bala'i girma idan gwamnati ta bari yunwa ta addabi mutane. Abin da na faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda na yi na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Ubangiji ya yafe mini, a yi min afuwa. Na yi zafi ko kuma raina ya ɓaci a matsayina na matashi, saboda dole ne mu tuna da yaran nan matasa masu tasowa, mu taɓa musu inda yake damunsu kuma mu ba su shawara, saboda ba mu da wata ƙasa in ba Najeriya ba. Kuma in ta gyaru mu za mu more, in kuma ta lalace mu za mu lalace. Allah Ubangiji ya taimake mu kuma ya ba ku ikon fitar da mutanen kirki su wuce muku gaba, su kawo muku waɗannan abubuwa. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Muna addu'a ta musamman ga dan uwa da ya zama sababin gayyata wannan lecture, Alhaji Mustapha Abubakar Imam. Allah kai masa lada kabarinsa, Allah kuma ya bashi wannan lada, Allah kuma ya taimaka masa, duk hukuma wannan masallaci da sauran yan uwa da suka taimaka wajen gabatar da wannan muhadara. Insha Allah ta'ala za mu sake haɗuwa da ku haɗuwa ta gaba, sai mu ɗora akan rabin lecture da bamu ƙarisa ba, illolin rabuwar kai a rayuwar musulmi, musamman ɗan Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah bani gemu mai kyau irin naka ɗin nan. Allah ya saka da alkhairi.